Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Yi jaje da jimami yayin da kakarsu Ummi ta kira 'yan uwanta ta sanar musu har Najeriya sun zo, kuma sun ba wa su Ikilas nasu gudumawar, don su ma ba 'yan uwansa na jini ba ne, dangi ne kawai sama-sama, shi yasa ba su ɗauke su Ikilas ba suka koma ƙasarsu. Ummi kakarsu Ikilas ce ta ci gaba da kula da su, tana sana'ar ta sai da kayan miya irin su citta, magi, manja, wake, barkono da dai sauransu. Har abincinsu ya ƙare, kuɗin hannunsu ya ƙare, komai nasu ya ƙare kat, hatta nan kuɗin makarantarsu babu. Lokacin Ikilas tana SS1, Suhaila na primary 2. Da haka suka yanke shawarar sai da gidan da suke ciki. Haka suka sayar da gidan, ganin mutane yasa aka cuce su. Ganin mata ne yasa aka cuce su sosai, aka siya gidan araha banza. Da haka suka tashi suka koma wajen Abuja, gidajen da ke kusa da garin Abuja kafin a ƙarasa cikin city. A nan suka yi sayi wani gidan da suke ciki, an musu tsada sosai, a nan kuɗin ya kusa ƙarewa, shi yasa suka ebo wasu kayan na gidan nasu da suka sayar wanda za su iya amfani da su, suka zuba a gidan da suka saya. Sun biya Suhaila kuɗin makaranta, sun biya mata, sun biya daga primary 2 zuwa SS3 gudun kada a samu matsala. Abinci suka jibge, komai da suke buƙata, sai da suka yi daidai daidai da kuɗin su, har da jarin kwai da apple. Ita kuma Ummi take yin sana'ar siyar da kayan miyarta a gida. Islamiyya ma sun biya kuɗinta na shekaru. Ikilas ma an canza school mai sauƙin kuɗi, ta biya daga JSS 2 har zuwa SS3, ga sai da apple da egg. Tana da dawowa daga school za ta wuce tallanta, zuwa ƙarfe 4 su tafi Islamiyya. Haka suke rayuwarsu har zuwa yanzu, suka kwashe shekara 2. To wannan kenan. Yanzu haka komai ya dagule musu, da tallan da Ikilas ke zuwa, da sana'ar da kakarsu Ummi suke ci suna sha da ita, da sauran abubuwan rayuwa wanda ya zama musu dole a yanzu. Ikilas bata da burin da ya wuce ta yi karatu mai zurfi, ta yi aikin gwamnati don ta tallafa wa ƙanwarta da Ummi. Bata da burin da ya wuce ta yi aikin gwamnati. Gashi aikin gwamnati na burge ta, ita ko mai aikin gwamnati ta gani a titi ta burge shi take yi, wato burge ta yake yi. Ko ji ta yi ma'aikata na labarin wajen aikin su, to sai ta tsaya ta saurara ta jiya al'amarin yake. In tana tuno aikin gwamnati, ita kaɗai za ka ga tana dariya. Idan kana so ka ga dariyarta ko ka ji daɗinta, to ka mata addu'ar Allah sa ki zama ma'aikaciyar gwamnati ko ta kamfani. Don haka duk layinsu in ta wuce ko abokan tallanta, za ka ji ana gwamnati gwamnati. Wasu su ce ma'aikaciyar gwamnati, wasu su ce in aka samu gwarawa waɗanda ba sa jin Hausa da suka santa, sai ka ji suna kiranta da the manager, the manager. Murmushi take musu sosai. In dai kana so a nuna ma gidansu Ikilas, to ka ce gidansu gwamnati ko ma'aikaciyar ko ma'aikaciya ko gidansu manaja. To wannan shine ne. To ya halayen Ikilas suke ne, yan uwa? Ba ku tambaye ni ba, ina ta ƙoƙari na. Ikilas nutsatsen yarinya ce kamila, ga addini, hankali da sanin ya kamata, ga kamun kai, tsafta da son kwalliya. Ba ta so a ce ta ci baya, sai gashi talauci ya sa ta zama sai a hankali. Ga ta da ƙoƙari ita da Sahila. Gaskiya iyayensu sun iya tarbiyya, kuma Allah ya amsa addu'ar su, ya ba su yara nutsatsu, ga yarda da kaddara, san ba su ɗau duniya da zafi ba, domin duk da hali na talauci, idan abu ya faru da su suna amincewa daga Allah yake. Ikilas ba ta da tsoro, tana da haƙuri, amma in dai ka tsokane ta ko ka raina ta, to fa ba mutunci, ba ta kyalewa. Gata tana da surutu amma ba mai yawa ba, ita ma akwai zuciya, gata da fara'a da mutunci da karrama ɗan adam, shi yasa kaf yankin da suke kowa ya santa kuma ana son ta maza da mata. Komai nata a natse, ita san ba ta son raini. Suhaila ita bata fiye son surutu da hayaniya ba. In dai ka je unguwar su Ikilas, baka isa ka nuna ta da yatsa ba. Yanzu matasa 'yan unguwar za su haɗa ma jini da majina, shi yasa suke zaune a gidansu lafiya kalau, babu mai shiga harkansu. To wannan kenan. Haka Ummi tsohuwa ma tana fitowa zaka ga ana kwasar gaisuwa saboda Ikilas ta siyo musu mutunci. Wannan ne asalin tarihin Ikilas. Ci gaban labarin mu. Babban su Umar ne ya kira shi a waya. Umar na ɗaga wayar, babba ya fara bada haba Umar, haba Umar. Ka san ina Russia, na bar maka komai na business ɗina a hannunka, ga iyalanka can na jiranka, amma ka tare a London ka ƙi dawowa. Bayan kai ne babba, wa zai kula da harkata in ba kai ba eh? Ka san ƙanninka ba sa da hankalin da zan ɗora su akan harkata. Please ka koma gida nan da 3 days. Cike da ladabi ya ce, "Alright papa, insha Allah zan koma, yadda ka ce haka za a yi." Daɗi babba ya ji, that's my son. Yana son Umar sosai matuƙa, domin yaron yana matuƙar yi masa biyayya kuma yana kula masa da dukiya. Umar kuwa nazari ya shiga, yana tunanin yadda zai je ya haɗu da mahaukaciyar matarsa wacce take ɓata masa kullum.
Wato Sahar, amma ba yadda zai yi, dole ya bi umarnin babbansa ya koma gida Najeriya, domin nima in Umar ya da Najeriya za mu fi jin daɗin labarin. Yana cikin wannan tunanin Sahar ta mako masa kira. Tsaki ya yi haɗi da ɗaga wayar don ya san kuɗi za ta roƙa ko wani shirmenta. Ba ko gaisuwa kawai, "Ya London?" ta ce sannan. "Baby, wallahi kuɗin da ka bani sun ƙare, kuma gashi za mu yi bikin wata 'yar wajen aikinmu." A hankali ya ce, "Ok, zan miki transfer yanzu. Ke Sahar, ba za ki yi hankali ba? Yanzu haka ake kula da miji? Ganin ki kin yi daidai kenan. Tun da na bar gida ko kira na ba ki yi. Ki ji tsoron Allah Sahar, ki yi amfani da damar ki kafin ta wuce ki. Kunkuni ta fara, "Yanzu kake so na ya kake so na maka? Kullum bani da time fa, busy nake. Ka san aikin ba a daga kafa, kullum mutum yana aiki. Ke kullum aiki, ke kullum aiki, baki da wani abu sai aikin gwamnati. To ni kaga kar ka dame ni, dan ka samu na kira ka shine kake faɗa min haka ko? Ba damuwa, da buƙatar ki ta taso ba, ai shi yasa kika kira ni, a haƙƙinka ne." Ta ja tsaki haɗe da kashe wayarta. Umar sarkin zuciya, har zuciya ta kawo shi wuya, take idon sai canza, sai ɓacin rai da huci yake. Mama ya kira a waya, suka sha hira, ta haɗa shi da ƙannensa Sulaim da Abdullah. Sun sha labari. Yau ne ranar da Umar zai dira a Najeriya, ƙarfe 4:30 na yamma. Mama, Sulaim da Abdullah suka ɗauko Hanson daga airport, sai murna suke cike da ƙasaita. Ya bi su suka wuce gidansu na alfarma. Tun da yaran Hajiya Rahina, wato Umma, suka ji labarin saukar Umma suka fara gulmace gulmace, hasada da bakin ciki. Kowace faɗinta daban, amma su Umma, wato Rahina, suna shiga rayuwarsu, suna kuma damun kansu saboda mugun hali nasu. Sadiya ce ta faka motar ta ƙugu ta fito, dawowarta daga wajen aiki kenan, dare faɗinsu ta wuce. Duka 'yan matan ƙannen nata da Umma suna zaune suna gulma ta zage-zage. Sadiya ma zama ta yi tabar kasance zama ta yi dabar kasancewarta. "Umma, ki ce tsinanne ya dawo ƙasar." Aisha ta ce, "Na tsani ya Umar wallahi, wai shi dole mai kyau mai kuɗi." Umma ta ce, "Duk ku saurara, ku saurara ku ji, ku saurare shi ku ji banza, wallahi sai na yi maganin shi gaba ɗaya, har uwar tasu sai na yi maganin su." Zainab ta ce, "Wallahi Umma, karki ɗaga musu kafa, na ji ta ce har mu zai nuna wa kuɗi, aikin banza. Wai wannan Sahar ɗin matarsa har ta isa ta ganni ta min kallon banza? Yadda take ji ita ma mai kuɗi ce, mu ma haka, domin aikin gwamnati ne muke yi kuma shi ma mu muke yi. Aikin gwamnati take takama da shi kuma mu ma shi muke yi." Sadiya ta ce, "Umma za ta yi maganin ogan nasu ai." Haka suka kai har dare suna zage-zage. A ƙarshe suka yanke za su je masa sannu da zuwa don ganin kwakwaf. Ita ko baiwar Allah mama ta sa ɗanta gaba ya ci ya ƙoshi, don ta san matarsa da matsalar girki. Matsalar mijinta bai dame ta ba, addu'a take Allah ya masa canjin alkhairi, amma ita kam wulakancin Sahar ya ishe ta. Nasiha ta masa sosai tare da jan kunne wajen dagewa da addini. Sannan ta tura shi kan gado, ta tura shi kan dole ya je ya gaida Hajiya Rahina Umma. Ba dan ya so ba, bayan sallar isha ya isa faɗinta, da zuwan sa ya gansu a falo riɗa-riɗa a kwance, kowace na latsa waya. Umma na gefe, suna ganin sa dukkan su gaban su sai da ya faɗi dan mugun tsoron sa suke ji. Ga kwarjini da yake musu, san baya musu ko murmushi, dama duk zagin su a bayan ido suke yi. Risuna waye ya gaida Umma, da ƙyar ta amsa tana masa kallon harara. Su kuwa ƴan matan kowace, "Yaya, sannu da zuwa, ka dawo lafiya?" "Lafiya kawai," ya ce ya fice warsa cike da kasaita. Yana fita suka dasa gulmarsa, "Kun ga maye yadda ya ƙara kyau, ga iya ɗaukan wanka, kowanne kaya ya sa kyau suke masa, wannan mayan." Wurin su mama ya wuce ya roƙe ta kan ta bar shi ya kwana, gobe sai ya tafi gidansa. Ƙyale shi ta yi don ta san matarsa ba kula shi take yi ba. Sulaim tana manne a jikinsa sai bacci take yi. Washe gari da safe Umma uban 'yan ɗaukan wanka Umar saukowa ya yi daga sama yana zuba kamshi. Sanye yake da wani yadi fari sol, ya matuƙar masa kyau, hatta takalminsa fari ne. Ba hula a kansa sai gashi kwance lub. Sallama ya mamun bayan ya cika tumbinsa ya ba su tsaraba, wucewa ya gidansa da ke Zone 11 Princess Suite. Gidan ya tsaru matuƙa. Direba ne ke tuƙa shi har gidansa. Tun daga compound yake jiyo hayaniya sama-sama. A natse ya shiga falo da sallama. Friends ɗin Sahar ya hango arna da musulmai da Krista da kowa da kowa ma.
Don dai ga dukkan alamu ba wanda babu. Suna jin kiɗa haɗe da hira, ga kayan ciye-ciye nan. Ran Umar ne ya mugun ɓaci, suna masa magana amma ko kallon su bai yi ba, ya wuce room ɗinsa. Ita kuwa Sahar baki ta taɓe haɗe da jan tsaki. Sai da wata ƙawarta Zubi ta ce, "Sahar, ki je wajen mijinki, kin ga kamar ransa ya ɓaci ko?" Tsaki sa ta ja ta, "Sai me yanzu a kansa za ku tafi? Haba mana friends, next time za mu dawo, yanzu ki je wajen mijinki," cewar wani Salim, abokin aikinsu. Ba ta so hakan ya kasance ba, suka tafi. Yar aikinta ta buga wa tsawa kan ta zo ta gyara wajen. Dare ɗakin Umar ta nufa, tana cika tana batsewa tamkar wata kunkuru. Sanye Sahar take da T-shirt baka da siket ɗin atamfa sun kama ta kan ko wani guri da kake kallo a alama inda abun ya ɗan yele babu, domin ko ina ya kama kif kif. Tana shiga ta gan shi kwance kan gado yana latsa waya. Baki ta tura ta ƙare masa kallo, gaskiya mijinta mai kyau ne, ga iya wanka. A nan take sha'awar Umar ta matso mata, abin da take so sama da ya biya mata buƙatarta. Gashi ta san fushi yake yi yanzu, bare mata abin da take so. A gefen gado ta zauna, "Sannu da zuwa baby, ya hanya?" Tun da ya ji haka ya san tabbas har wani abu take so ya mata, dan ba ta aikin banza sai da dalili. Ko kallon ta bai ba, sha'awa ce ta kuma lulluɓe ta. Ta ce, "Baby, kai haƙuri, na san na ma laifi." Kallon ta Umar yayi, tabbas ya san da dalili. Sahar ba za ta taɓa ba shi haƙuri ba ba tare da kudirin wani abu ba. A hankali ya ce, "Ya wuce. In mutum ya yi da kyau, shi ma ya sani ya yi. In ya ɓata ma, ya sani ya ɓata. Ki sani ke baki isa ki sa ni ɓacin rai ba. Wanda ka damu da shi shine in ya ɓata maka rai kake damuwa." Sahar ta ji haushin kalamansa, amma saboda tana neman wani abu ta yi shiru, ta ƙara cewa, "I'm sorry," haɗe da hayewa kan bed ɗin. Yana kallonta ya gano me take nema. Sha'awa ya hango zalla a idanta. Kwanciya ta
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.